Shugaba akwai tsarki malam, kyakkyawa, ba a taɓa ganin kyau kamar sa ba. Sai Shehu radiyallahu anhu in yana faɗar yabansa sai ce, ya mawaƙa, ya kuke yi idan kuna so ku ce annabi kyakkyawa ne? Idan kun tashi yabo sai ku ce shi shugaba kyakkyawan mutum ne. Shehu ya ce, to ni gyara ma zan muku, sai ku ce huwal husnu, shi ne kyau ma, annabi shi ne kyau, saboda a dukkan sufofinsa caccanjawa yake yi. Kyansa na filin yaƙi ba shi ne kyansa na gida ba. Kwanansa 3, kwanansa 4 bai yi bacci ba, kwanansa 4 bai sha ruwa ba, kwanansa 4 bai samu nutsuwa ba, kwanansa 4 bai yi wanka ba. Aka gangara aka shiga gidan Ummu Ma'bad. Malami Ummu Ma'bad ta faɗa abinda Ummu Ma'bad ta faɗa shi za ka yi la'akari da shi. Ba bacci fa, ba nutsuwa, kafirai ne suke bin su ta ko'ina, hankali a tashe. Amma sai da Ummu Ma'abadu, kaji abin da ta faɗa. Ummu Ma'abadu ai tun da ta ce ra'aitu rajulan zahiral wada'ati, ai ta gama wa duniya bayani. Sannan mijinta ya ce haka kika gan shi? Ta ce ai ƙwarai kuwa. Sannan ta ce abu lajal waje, fuskar walwali take kamar wata daren 14. Sanda fa bai wankan nan ba, bai ci abincin nan ba, bai yi baccin nan ya huta ba, a kan hanya yake Madina zai tafi. Ta faɗa haka. Ta ce kuma a hasanun nasi a jimalun nasi min ba'idin. Ta ce shi wannan bawan Allah da ya shigo gidan nan wata irin siffa ce da shi, idan ka hango shi a nesa ji za ka yi gwara ku zauna a haka ma kai ta ganinsa a nesa. Ta ce wa a hasanuhum wa ahlahum min qaribin. Amma fa in ya zo kusa da kai sai ka manta a duniya ma wani abu ne mai kyau in ba shi ba. Sanda fa bai, sai ka dinga tuno da wannan bai ci abinci ba kwanaki hudun nan ba, bai sha ruwa ba, ga zafin dutse a tare da shi, ga kishirwa. A haka sai da Ummu Ma'abadin ta dinga cewa mahashudun mahafudun. Ta ce huwa anzaru salasati manzaran. Ta ce su uku ne na gansu sun taho, su uku ne, shi yana tsakiya. Ta ce amma in ka ga ukun nan sun taho sai ka ga shi kaɗai ɗin kake hangowa dama. Ba ka ganin Abubakar ɗin na kusa da shi, ba ka ganin su Amiru ɗan Fuwairata na kusa da shi,